Da CEDEAO muna tattaunawa da su. Ai kun ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya da sarkin musulmi sun zo har sau biyu, da malaman Najeriya, manya-manyan malamai, kuma da wasu ma wanda ba su fito hili ba, suna kawo goyon bayansu don a ciwo kan wannan matsala da ta shiga tsakaninmu da CEDEAO. To yanzu abin da muke sa rai cikin kwanaki masu zawa, muna tsammanin insha Allah za a samu shiryawa tsakankaninmu. Wannan takunkumi da aka addaba ma ƙasarmu ba a kan ka'ida ba, za a ɗage shi. Ya zamanto duk abin da ya shahi magunguna da kalaci da wuta da aka yanke, muna sa ran za a dawo da su, saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zauna da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na riƙon ƙwarya zai yi. Shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade abin da muka ce kada ya wuce shekara 3. Ba yanda ake faɗi ba ne shugaban ƙasa Tiani ya faɗi. A'a, cewa ya yi kada a wuce shekara 3. Wannan shugaban da kuka gani, duk abin da yake yana auna abin da talakawa suke so, kuma mu muna bayan goyon haka. Kuma duk abin da zai kiyaye haƙƙi na ƙasa, za mu shiga shi ciki. Duk abin da zai kawo tunzura al'umma, wannan ba ma bayan shi. Kenan tsakaninmu da wannan ECOWAS, muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke. Kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa, ya fito hili ya faɗi. A shirye muke.
Waɗanne matakai da ɗauka na shigar da kuɗi aljihun gwamnati a samu a gudanar da wasu ayyuka, idan aka yi la'akari da sakamakon juyin mulkin nan akwai wasu abokan arziki waɗanda ke dafa Nijar da a yanzu suka yanke hulɗarsu? Ina matakai ko fasahohi da kuka ɗauka domin samun kuɗaɗen gudanar
To ai shi ne ka ji na faɗi. Duk inda lanho ya cancanta a biya shi, da kuɗaɗen gwamnati da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi. Eh to wannan tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashi. A tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa. Eh, ya yi yawa.
S'il vous plaît, la dernière question. En zarma, en zarma, s'il vous plaît. En zarma.
Non, c'est bon.
Ok, merci, merci, s'il vous plaît. C'est bon, merci, s'il vous plaît, s'il vous plaît, restez à vos places.
Bon, je voudrais vraiment vous remercier de votre patience et de votre disponibilité, de votre mobilisation. Je souhaite que les propos que nous avons tenus soient restitués, ne soient pas dévoyés, parce que il y a eu une mauvaise expérience avec un journaliste. Nous ne souhaitons pas que cela se répète. Nous restons ouverts à tout échange et à tout moment que vous souhaitez poser des questions, nous restons ouverts. Nos ministres seront déployés, chacun en ce qui le concerne, pour apporter les réponses qu'il faut dans son domaine de compétence, chacun des ministres. Et encore une fois, merci, merci pour votre mobilisation. Et non, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Ok. Allez, merci. Merci beaucoup.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.